A cikin hikimar zance da salon magana mai ƙayatarwa, yau za mu shiga tafiya mai cike da tarihi da daraja, tafiyar da za ta kai mu ga rayuwar wata jaruma kuma ginshiƙi a masana'antar Kannywood, Momee Gombe. Ba kawai jaruma ba ce, uwa ce ga jarumai da dama. Na kira ta da uwa ne ba don shekaru ba, sai don yadda wasu jaruman ke koyi daga gare ta. Mace ce mai haƙuri, mutunci da kima a idon al'umma. Momee Gombe ta fito ne daga jihar Gombe, inda ta taso cikin tarbiyya mai kyau da koyarwar ladabi. Tun tana yarinya, ta kasance mai son nishaɗi, kwaikwayo da ba da labari. Rayuwa bata mata sauƙi ba, amma hakan bai hana ta nuna juriya da jajircewa ba. Shigarta Kannywood bata zo da sauri ba, ta fara ne a hankali, tana karɓan ƙananan rawa, amma cikin ƙanƙanin lokaci aka fara lura da baiwarta. Rawar jaruma da take takawa ta zama ta gaskiya, domin tana fitowa ne daga zuciya, ba kwaikwayo kawai ba. Momee Gombe ta shahara ne wajen fitowa a matsayin jaruma mai tausayi, jaruma mai tsauri amma mai adalci, jaruma mai nasiha da gyara. Rawar da take takawa tana sanya masu kallo jin kamar su koyi irin halayyarta. Wannan ne dalilin da yasa aka ɗauke ta a matsayin uwar Kannywood a zukatan masu kallo. Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Momee Gombe, an haife ta ne a ranar 11 ga watan Yuli, shekara ta 1999 a garin Gombe da ke Najeriya. Ta yi makarantar firamare da sakandare a Gombe. Ta girma da sha'awar yin fim, amma kuma an fara ganin ta ne a bidiyon waƙoƙi tare da manyan mawaƙa irin su Adam A. Zango, Hamisu Breaker, Garzali Miko da dai sauransu. Ta fito a fina-finai sama da guda 30, daga cikinsu akwai Kishin Mata, Asalin Ƙauna, Sarki Goma Zamani Goma, Zainabu Abu, Alaƙa Series, Gidan Sarauta, Gidan Kashe Ahu, Kishin Mata da dai sauransu. Baya ga fim, Momee Gombe mace ce mai cikakken mutunci, ba ta shiga rigingimu, tana girmama kowa, tana kuma ba da shawara ga matasa a masana'antar. Mutane da dama suna girmama ta ba don shahararta ba, sai don halayenta na gari. Jarumai da dama sun bayyana cewa Momee Gombe uwa ce a gare su, tana koya musu haƙuri, ladabi, daurewa a rayuwa. Ta zama madubi ga mata masu son shiga harkar fim cikin mutunci. Kamar kowa, ta fuskanci ƙalubale, sukar mutane, wahalar rayuwa da ƙalubalen aiki, amma ta tsaya tsayin daka. A yau ana kallonta a matsayin ginshiƙi a Kannywood. Momee Gombe ba kawai jaruma ba ce, labari ce, labari na darasi, juriya, daraja da mutunci. Tarihinta zai ci gaba da rayuwa a zukatan masoya Kannywood. Wannan shine tarihin Momee Gombe, jaruma ta gaske. Sunana Abba Hassan, ku ci gaba da kasancewa da Nigerian Update da Abba Hassan TV.